الحمد لله وكفى، صلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 42 a sharhin da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri mai rasuwa a hijira ta 656, shekaru 789 da suka wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa kuma ya ƙara masa rahama. A yau za mu karanta hadisi na 50 a littafin insha Allah, yana shafi na 34. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan sharrin ɓoye ilimi. Sharrin ɓoye ilimi, saboda haka yasa ya kawo babi na bakwai. Babi na bakwai a ƙarƙashin bayani da yake gabatarwa game da ilimi shine at-tarhibu min katmil ilmi, ana tsoratarwa game da ɓoye ilimi. Allah ka tsare mu. Ana bi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce, manzon Allah ya ce, man su'ila an ilmin ya'lamuhu, wanda aka masa tambaya game da wani ilimi da ya sani, fakatamahu, sai ya ɓoye, uljima, za a saka masa linzami a bakinsa, yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama, bilijamin min nari, linzamin da za a saka masa na wuta ne. Wanda aka masa tambaya game da wani ilimi da ya sani, wannan ya shafi ilimin addini, fakatamahu, sai ya ɓoye wannan ilimin, uljima yawmal qiyama, to za a saka masa linzami a bakinsa kamar yadda ake saka ma dabba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bilijamin min nari, wannan linzamin da za a saka masa na wuta ne. To wannan shi yasa malamai suke cewa ɓoye ilimi yana cikin alkaba'ira, saboda akwai alkawarin azaba akan mutumin da ya aikata. Abubuwa guda uku ne kadai za mu duba game da wannan hadisin insha Allah. Abu na farko wato shine waɗanda suka ruwaito hadisin nan, littafan da aka ruwaito hadisin Abu Huraira. To wannan riwaya da ya kawo tana cikin Al-Musnad, hadisi na 7943, man su'ila an ilmin ya'lamuhu fakatamahu, kamar yadda ya kawo wannan lafazi. Riwaya ce ta al-Imam Ahmad bin Hanbal. Akwai riwayar da ta zo ya ce ja'a yawmal qiyamati muljaman, ja'a yawmal qiyamati muljaman, maimakon uljima yawmal qiyama. Wato mutum zai tashi a filin hisabi yana da linzami na wuta a bakinsa. To hadisin kuma yana Sunan Abi Dawud, yana babu karahiyati man'il ilmi. Lafazin al-Imam Abu Dawud, man su'ila an ilmin, wanda aka masa tambaya game da wani ilimi, fakatamahu, sai ya ɓoye. In ka lura duka waɗannan lafuzza sun zo da bayanin an tambayi mutum sai ya ɓoye. Aljamahu Allahu bilijamin min narin yawmal qiyamah. To haka nan al-Imam Tirmidhi yana babu ma ja'a fi kitmanil ilmi, Lafazinsa, man su'ila an ilmin alimahu, maimakon ya alamuhu, wanda aka masa tambaya game da wani ilimin addini da ya sani, sun makatamahu, sai ya ɓoye, uljima yawmal qiyama, za a saka masa linzami a ranar kiyama, bil jamin min nari, wannan linzamin na wuta. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu man su'ila an ilmin fakatamahu. Ma min rajulin, wannan shine lafazin da ya bambanta da sauran lafuzan ashabu sunan, lafazin da ya zo a Sunan Ibn Majah. Duka dai hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min rajulin yahfazu ilman, babu wani mutumin da yake sane da wani ilimi, mutumin da ya kiyaye wani ilimi, fayaktumuhu, sai ya ɓoye. Wannan shi ya nuna cewar ba sai an maka tambaya ba. Kaga kenan waɗannan lafuzza da suka zo daga manzon Allah su suke nuna mana waye ake magana a kansa. Domin in ka dubi wannan lafazi da muka karanta, man su'ila, wanda aka mar tambaya, sai ka ce malamai ne kawai. To babu shakka ba malamai kaɗai ba ne, ba wai malamai kaɗai ba ne. Lafazin da ya zo a Sunan Ibn Majah, ma min rajulin, babu wani mutum, yahfazu ilman, wanda yake tsare da wani ilimi, fayaktumuhu, sai ya ɓoye, illa utiya bihi yawmal qiyamati muljaman, face za a zo da shi ne a filin hisabi yana da linzami, biljamin min narin, linzamin na wuta. Kuma wannan lafazin ba Ibnu Majah kaɗai ya kawo shi ba, yana riwaya ta al-Imam al-Hakim a littafin al-Mustadrak, ma min rajulin yahfazu ilman fayaktumuhu illa utiya bihi yawm al-qiyama muljaman bilijamin min nari. Babu mutumin da yake sane da wani ilimi ya ɓoye, kaga koda ba a tambaye ka ba. Saboda haka yasa waɗannan lafuza suke nuna cewar wannan hadisin ya shafi kowane musulmi, ba wai sai malami ba. Matukar ka san wani ilimi na addini ka ɓoye, ba wai sai ka zama malami ba. Ma min rajulin yahfazu ilman fayaktumuhu, muddin kana sanar da wani ilimi na addini ka ɓoye, to wannan hadisin ya shafe ka. Hadisin ya inganta daga manzon Allah, yana Sahihu Tirmidhi hadisin 2649, Sahihu Ibn Majah hadisin 215, Sahihu Jami' Sagir hadisin 5713. Duk riwayar Abu Hurairah ce wannan. Duk riwayoyin da muka karanta hadisin Abu Hurairah ne. Hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah. Babu hadisin a littafin Sunanun Nasa'i. To akwai riwaya ta biyu da bata zo da wannan kalmar ba, amma dai duk ma'anarsu guda ne, kuma hadisin Abu Huraira ne. Abu Huraira an yi ƙorafi tun yana da rai, tun yana da rai, Allah ya kara masa yarda. Tun Abu Huraira yana da rai ake ƙorafin hadisansa sun yi yawa, kuma babu shakka gaskiya ne. To shine sai ranan da kansa yayi bayani, ya ce innan nasa yaqulun aksara Abu Huraira, mutane suna ta cewar wai Abu Huraira ya yawaita karanta hadisi daga manzon Allah. To sai ya ce walaula ayatan fi kitabillah, in ba dan wasu ayoyi guda biyu a littafin Allah ba, ma haddathu hadisan, da ba zan karantar da hadisi ko ɗaya ba, zan yi shiru. To kaga nan ya kawo mana hadisin manzon Allah wanda annabi ya tabbatar da hukuncin mutumin da yake sanar da ilimi ya ɓoye. To sai ya kawo hujja kuma da ayar Alƙur'ani, ya ce ayoyi guda biyu ne, in ba domin waɗannan ayoyin ba, ya ce ba zan karantar da kowane hadisi ba. Wannan yana Suratul Baqara aya ta 159, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, innal ladina yaktumuna, waɗanda suke ɓoyewa, ma anzalna minal bayyinati wal huda, abin da muka saukar na shari'a, na ilimi bayyananne, abin da ya shafi shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Mutum ya karanta ilimi a littafin Allah sai ya ɓoye.
Allah madaukake ce ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan Allah ya tsine musu albarka, wa yal'anuhumul la'inuna, kuma masu tsinuwa suna tsine musu. Wato duk mala'iku da muminai suna tsinewa ga mutumin da ya ɓoye wani ilimin da Allah ya saukar da shi a littafi. Kaga wannan ba ma hadisin manzon Allah ba ne, aya ce ta Alqur'ani. To na biyu shine Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara, wa bayyanu, kuma suka bayyana. Kaga kenan tubar mutumin da ya ɓoye ilimi sai ya faɗa, sai ya bayyana shi. To sai Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Waɗannan ayoyi guda biyu din in ba dan su ba, Abu Hurairah ya ce wallahi ma haddathtu hadisan, da ba zan karantar da hadisi guda ɗaya ba. Yanzu kaga mun samu ayar Alqur'ani da suke nuna ɓoye ilimi babban laifi ne. Me yasa? Saboda Allah maɗaukaki ya tsine ma mutumin da yake yi. Ulaika yal'anhumullah. To sannan ga hadisin da muka karanta a wannan babin. Sai Abu Huraira ya ce, ana cewa Abu Huraira hadisin sa yayi yawa, inna ikhwanana minal muhajirina, ai ƴan uwan mu sahabbai waɗanda suka yi hijira, kana yashghaluhum as-safqu bil aswaqi, da suka dawo Madina sai zama sun shiga kasuwanni ana ta hada-hada, suna zuwa kasuwanci. Wa inna ikhwanana min al-ansar, su kuwa ƴan uwanmu sahabban annabi mazauna Madina, kana yashghaluhum al-amal, su suna da gonaki. To tunda suna da gonaki, kaga kenan suna shagalta fi amwalihim, a gonakinsu suna ta ayyuka. Don haka ba abin mamaki ba ne ka zo majalisin manzon Allah baka ga al-muhajir ba, sannan kuma baka ga al-ansari ba. Me yasa? Shi muhajiri ya tafi kasuwa, al'ansari ya tafi gona. Sai ce wa kuntu imra'an miskina, ni kuwa mutum ne talaka, ba ni ma da jarin da zan je kasuwa, kuma ba ni da gona. Min masakin suffa, ba ni kaɗai ba ne, ina daga cikin talakawa sahabban manzon Allah waɗanda suke kwana a bukka a cikin masallacin Annabi. A nan muke, ba mu da wata sana'a kuma ba mu da gona. Wa inna Abu Hurairah kana yalzamu Rasulullah, saboda ka yasa Abu Hurairah sai ya lizimci manzon Allah, inji Abu Hurairah da kansa ya ce don haka Abu Hurairah ya lizimci manzon Allah bi shib'i batnihi wa yahduru ma la yahdurun, yana halartar majalisi wanda su sauran sahabbai ba su halarta ba, saboda shi yana tare da manzon Allah, su kuma sauran sahabbai fa ko dai sun tafi gonaki ko sun tafi kasuwa. To kaga kenan babu lokacin da Abu Huraira baya tare da Annabi Muhammad, yana samun karatun da wani bai samu ba. Shine Abu Huraira yake cewa wannan shi yasa na samu hadisai waɗanda sahabban Annabi ba su samu ba. Yahfazu ma la yahfazuna. Abu Huraira ya haddace hadisin da sauran sahabbai ba su haddace ba. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu hifdhil ilmi, wanda shi yake nuna muhimmancin haddar ilimi, saboda ka yasa ya kawo hadisin Abu Huraira, yahfazu ma la yahfazuna, shine hadisin 118, yana Sahihu Muslim, babu fadlil wudu'i was salati aqibahu, hadisin 227. Al-Imam an-Nawawi yana sharhin maganarsa ya ce ma'anahu laula anna Allah ta'ala aujaba ala man alima ilman iblagahu. Abinda Abu Hurairah yake nufi, in ba dan Allah ya sa dole, Allah ya hukunta dole ne duk mutumin da yake da wani ilimi sai ya isar, kowaye. Aujaba ala man alima ilman iblagahu, duk mutumin da ya san wani ilimi to Allah ya wajabta sai ya isar da wannan ilimin. In ba don haka ba, lama kuntu harisan ala tahdisikum, ni da ban zama mai kwaɗayi mai ƙosawar in ga na karantar da ku hadisin manzon Allah ba. Shine sai ya ce walaistu mutakassiran bi tahdisikum, ba kuma yawaitawa na yi ba, gwargwadon abin da na sani nake faɗan sa. Wannan aya da ya karanta ita take nuna cewar duk mutumin da ya san wani abu na ilimin addini to Allah ya wajabta masa fa sai ya sanar da shi. Idan mutum bai sanar ba, to babu shakka yana shiga ƙarƙashin tsinuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka in ka dubi wannan aya, fa fihi tanbihun wa tahdhirun Akwai faɗakarwa, akwai gargaɗi liman fa'ala fi'ilal yahud, dan duk mutumin da zai ɓoye ilimi to yayi aiki irin na Yahudawa. To sannan sai ka hada da wannan hadisin da shi Abu Hurairah ya rawaito, man katama ilman aljamahu Allahu bil jami min nar. Duk wanda ya ɓoye wani ilimi to Allah zai saka masa linzamin wuta a ranar tashin kiyama. Al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama, ya ce Abu Hurairah ahfazu marra wal hadisa fi asrihi. Al-Imam Shafi'i ya ce Abu Hurairah shi yafi haddan duk wani wanda ya ruwaito hadisi a zamaninsa, wato a zamanin sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Umar, kaga sahabi ne, yake ba da labarin cewa ranar da Abu Huraira ya rasu ya halarci jana'izar Abdullahi bin Umar, wanda shi sahabi ne, ya halarci jana'izar Abu Huraira, ya tarahamu fi janazatihi, saboda haka yana roƙa masa rahamar Allah, sai ya ce kana yahfazu alal muslimina hadisan nabiyyi. Abdullahi bin Umar ya ce kun ga wannan shi yake haddace hadisan manzon Allah saboda musulmai su amfana. Sai da ya ba da shaida na haddar hadisi ga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Ya samu addu'ar manzon Allah, ko babu shakka ya samu shaida tun daga sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai da atba'u tabi'in. Don haka yasa Ibn Sa'din a littafin At-Tabaqatul Kubra da ya kawo labarinsa yake ba da misalai da shaidar da ya samu daga wajen sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga irin wannan bayani a littafin Fathul Bari, sharhin wannan hadisi na muka karanta, yana mujallar na farko shafi na 214. Haka nan Umdatul Qari a mujallar na biyu shafin 181. Wannan shine abu na farko. Abu na farko, wannan hadisi da muka karanta, shi yasa na kawo riwayoyin hadisin saboda ka gane, domin asali kalmar hadisin man su'ila an ilmin, wanda aka tambaye shi, alhali ba tambaya kaɗai ba ne. Saboda waɗancan riwayoyi da na kawo, duk mutumin da ya san wani ilimi na addini ya ɓoye, da wannan abin ya shafe shi, ba sai an tambaye ka ba, kuma ba sai malami ba, saboda idan har kana sane da abu to ka zama masani a kan shi. To sai abu na biyu, ba shi kaɗai ya rawaito wannan hadisin daga manzon Allah ba, ba Abu Hurairah kaɗai ba ne, akwai kamar mutane bakwai. Wannan riwayar da ya kawo a nan, ya kawo riwaya guda ce kawai saboda ya takaita girman littafi, amma waɗanda suka ruwaito wannan hadisin da muka karanta suna da yawa. Da farko akwai Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas shi ma ya ruwaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu jaa yawmal qiyamati muljaman, ya ce jaa yawmal qiyamati mulajjaman bil jamin min nari. Duk mutumin da aka mar tambaya, shi ma hadisin sa lafazin ya zo kusa da iri ɗaya da lafazin Abu Huraira, wanda aka masa tambaya game da wani ilimi sai ya ɓoye, zai taho a kiyama an saka masa linzami na wuta. Wa man qala fil qur'ani bi ghairi ma ya'lamu jaa yawmal qiyamati mulajjaman bil jamin min nar. Haka nan mutumin da ya fassara qur'ani ba tare da yana da sani akai ba, shi ma zai taho a kiyama a irin wannan siffa. Amma hadisin Abdullahi bin Abbas yana da rauni, tana yiwa shi yasa bai kawo shi a nan ba, saboda hadisin yana da'ifu targhib, hadisin 94. Na biyu, Abdullahi bin Amr, shi ma sahabi ne. Hadisin Abdullahi bin Amr, ma man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyamati bil jamin min nar. Shi ma lafazin irin na Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Mutum na uku, Abdullahi bin Mas'ud, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma abdin atahu Allahu ilman, duk sa'ilin da Allah ya ba ma wani mutum ilimi, fakatamahu sai ya ɓoye, laqiya Allah yawmal qiyamati mulajjaman bil jamin min nar. Zai haɗu da Allah a kiyama an saka masa linzamin wuta. Shi ma Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito wannan hadisin sa, yana al-Mu'jam al-Awsat, haka nan al-Mu'jam al-Kabir Imam Tabarani. Akwai riwaya da ta zo ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu, maimakon ayyuma abdin atahu Allah ilman. Duk sa'ilin da Allah ya ba mutum wani ilimi sai ya ɓoye, So kaga wannan ya nuna kowa ne. Riwaya ta biyu ita ce ta yi kama da hadisin Abu Huraira, wanda aka mar tambaya sai ya ɓoye, to zai tashi da linzami na wuta. Na huɗu, Abdullah bin Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam, man su'ila an ilmin fakatamahu ji a yawmal qiyama qad uljima bil jamin min nar. Idan aka mutum tambaya game da wani abu na ilimin addini sai ya ɓoye, to zai taho a kiyama da linzamin wuta. Mutum na biyar, Sa'ad bin al-Midhasi ash-Shami, shi ma sahabin annabi ne. Hadisin sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man alima shay'an fala yaktumuhu, duk mutumin da ya san wani abu na addini to kar ya ɓoye. Wa man dama'at aynahu min khashyati Allah lam yahilla lahu an yalija an-nara abadan. Hadisin Sa'ad bin al-Midhas, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya san wani abu na addini to kar ya ɓoye. Wanda idanunsa suka iya zubar da ƙwalla saboda tsoron Allah, to wannan mutumin ba zai shiga wuta ba. Babu shakka wannan ya samu hadisai da yawa daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya iya zubar da ƙwalla saboda addinin Allah akwai falala, Allah maɗaukaki ba zai mar azaba ba. Sannan mutum na shida, Anas bin Malik, annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, man katama ilman allamahu Allah, wanda ya ɓoye wani ilimin da Allah ya sanar da shi, ji bihi yawmal qiyama mulajjaman bilijamin min nar. Za a zo da mutum da linzamin wuta, ƙarfe za a sa a bakin mutum ana jansa, kamar yadda ake jar dabba idan an saka mata linzami. To sannan na bakwai, Jabir bin Abdullah al-Ansari, man katama ilman aljamahu Allah bilijamin min nar. Duk wanda ya ɓoye wani ilimi to sai Allah ya saka masa linzamin wuta a filin hisabi. To hadisinsa ingantacce ne, yana sahihu targhib hadisin 120 da kuma sahihul jami' sagir hadisin 6284. Akwai littafin Ibnu Abdul Barri da ake kira Jami'u Bayanil Ilmi. In ka duba zaka ga yanda Ibnu Abdul Barri ya jera sahabbai da suka ruwaito wannan hadisi, ya kawo hanyoyin wannan hadisin a cikin wannan littafin. Hadisin ya samu hanyoyi daban-daban daga manzon Allah. Su kaga abu na biyu shine Abu Huraira ba shi kaɗai ya ruwaito ba. Kaga mun kawo misalin sahabban manzon Allah kamar mutum bakwai, sahabban Annabi Muhammad kamar mutum bakwai, kowannensu ya tabbatar da wannan magana ta inganta daga manzon Allah. Wato annabi ya faɗa, ko da dai wasu ruwayoyin hadisin zaka samu suna da rauni, amma mafi yawansu sun inganta daga manzon Allah. To sai abu na ƙarshe, wato shine akwai larurar da take iya sa a ɓoye ilimi. Kaga dai nan annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya ɓoye ilimi to sai an saka masa linzamin wuta a filin hisabi. To kaga ya gwada cewa in dai ka san wani abu ka faɗa, don kamar misali lafuzan hadisi da muka karanta ma haka suke ta nunawa. Akwai riwayar da ta zo wanda muke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man alima shay'an fala yaktumu, duk wanda ya san wani abu to kar ya ɓoye. Koko man allamahu Allahu shay'an, wanda Allah ya sanar da shi wani abu to kar ya ɓoye. To amma kuma babu shakka akwai larurar da take sa a ɓoye ilimi, akwai larura da take sa a ɓoye ilimi. Saboda haka yasa akwai buƙatar mu san wani irin ilimi ake magana akai. Wannan ya zo ta bayanin shi kansa al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari a littafinsa Al-Jami'u Sahih, farko ya gabatar da Kitabul Ilmi a farkon littafinsa. Da ya kawo Kitabul Ilmi sai ya rubuta babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin, babi akan wanda ya keɓe wasu mutane da wani ilimi banda wasu. Misali, ka koya ma wasu mutane wani ilimi ka hana wasu. Al-Imam Bukhari sai ya babi akai, shin abin da ka aikata laifi ne? Yace karahiyata Allah ya famu, saboda tsoron waɗancan in ma ka faɗa musu ba za su fahimta ba. Saboda haka yasa sai ka ƙi gaya ma waɗancan ilimi, sai ka ware wasu mutane ka sanar da su ilimi. Me yasa Imam Bukhari ya kawo haka? Dan ya nuna cewar akwai nau'in ilimin da yana zama larura mutum ya ɓoye shi. Wannan shi yasa malamai suke cewa li kulli maqamin maqalun, kowane irin wuri da irin magana da ta dace da shi.
Kowane irin waje da irin maganar da ta dace da shi. Saboda ka yasa ba za ka faɗi magana ga wasu ya zama irin ta za ka ɗauka ga.